TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. A yau dai mun kawo muku shahararren wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Kuma mun da wasu mutane wanda za mu tattauna da su, wanda cewa wayannan fim ɗin shahararru ne a wannan gidan na A Duniya. Sai kuma a haɗu. Ku biyo mu a channel ɗinmu ta A Tafinan TV. Shi ma insha Allah za mu inda sa muku wani tallan fim sunansa Sai Na Ga Abale. To insha Allah idan dai kuna bibiyar mu a wannan fim ɗin ko kuma a wannan tasha tamu ta Etafnan, za mu inda sakar muku wannan fim ɗin da zarar mun gama shirya shi, Sai Na Ga Abale. To wannan fim ɗin fim ne mai matuƙar burgewa, kuma fim ɗin zai ba ku nishaɗi kuma za ku ji daɗinsa kamar yadda muka ɗan haska muku shot ɗinsa ku gani ku ga me zai faru a wannan fim ɗin. Ku biyo mu a wannan tasha. A TV. Sai Na Ga Abale. Kamar yadda kuka gani a yanzu yadda suke gudu suke fafatawa. To idan dai kuna bibiyan mu a wannan tasha tamu ta A Tafinan, za ku ga abubuwa iri-iri mai ban mamaki. Ku biyo mu a hankali za mu nuna. Kamar yadda kuka gani a yanzu za mu sa muku waɗannan mutanen da za a yi hira da su, ku ji irin hirar da za a yi da su masoyanmu.
Ku dai ci gaba da bibiyan mu, gashi nan dai mun kawo muku wani ɗan takaitaccen labari a A Tafinani TV.
Hello?
Malam Isa, ga fa saƙon nan naka ya daɗe, tun jiya nake kiran ka zo ka ansa, ka zo ka ansa, har yanzu ka zo ka ansa ba.
Ai tun jiyan ne na yi dare gaskiya ban da wuri gida ba. Shi yasa ga ban zo ba.
Ya kamata a ce ka zo ka anshi saƙon nan, Malam Isa.
Wana yanzu zan aiko yaro. Yanzu zai zo ya karɓa.
To shikenan, ina jira sai ka aiko.
San kan Malam Isa bai fito fa, ya kamata mu sauri mu da gidan Malam Ahmad mu karɓo kuɗin nan fa. Saboda wallahi yanzu ganin nan ka san ana ƙurbin sa'adi. Mu sauri mu je mu karɓi kuɗin nan.
Wai wannan kuɗin da suka yi wannan alƙallan shi za a je a karɓo?
Shi za a je a karɓo mana.
To tun da aikawa zai yi, kawai mu je mu karɓa.
Yanzu da fa yake waya. Shikenan, kawai mu je mu karɓo.
Wanne na je zan yi.
Idan na ni zan iya mai
A'a ba.
A'a, kai dai ka tsaya in je.
Yaran nan har yanzu ba sun ki zuwa ba su anso kuɗin nan ba ga
Malam Isa ne ya aiko ni.
Malam Isa, To me yace za ka ansa?
Eh. Za ka ban sako.
To shikenan, ba gashi.
Ka san me? Tsaya a tun da kai yanzu haka kai yanzu ba ka da aure, ni ka bani haka ana kuɗin makaranta ma ya gagara.
To ni kuma ta yaya zan samu kuɗin auren in dai ba a raba daidai ba?
Dai tsaya dai gani.
A kamar ya ina ka san.
Kaga tun da kai ya ne kai mana ko ba haka ba. Ya kashe.
Yanzu ya kake so a yi kenan?
A'a, to ko yanzu raba in mu baka yadda ba kowa ba sai dai.
Eh to a raba kawai.
To goyi.
Da kafa. Riba biyu ba kuɗi ga shuri ya kai kwanan daɗi. Kuɗi? Ah!
Kai, ya za aka wurga mana kuɗi na waya? Ka san menene a cikin cikin tallaf? Kawai yanzu ka riga ka zo ka ce mu kalli ka wurga yanzu kila ma hannu.
Kamar ya araba gari mana to ko da ya ma kuɗi na gano.
To shikenan, to shikenan, to shikenan.
Jagwado.
Ya mai gida.
Ka je karɓo mana asawan nan.
Wani da kwata shi wallahi.
Ka je to tsiya ka ɗauko ta. Da ba akwai zugun biyar a wajen. Sai ka ɗau rabin. Eh, baka baka fa. Ka san ba ƙaruwa fa kwana biyu.
Da ake ciki ne? Wallahi normal, kana ta ina ne? Eh, ni ma yanzu zan zo gidan naku wallahi. Yanzu zaka ji ni, eh, gani nan kawai. Eh, gani nan.
Wallahi kai dai bari zai dawo zai gaya mai inda yake. Awa nawa da aikensa. Ina abun namu? Ina abun nan ya gaya ma? Ina abun to? Menene? Ƙaruwan me ya gaya ma? To menene? Menene saƙon? Kai! Tsaya, tsaya. Ka je ka ce baka. In bai baka ba, in na zo da kaina ko ka sani. Ka je ka karɓo mana kwana biyu ka san baya ne fa. Ka je ka karɓo to ɗan mu gaba ɗaya ba.
Yi mana. Wai saƙon mai gida za ka bayar.
Kamar yan ba da saƙon mai gida.
Ba ka ji ne?
Ni ban ji ba, kamar yan baka.
Mai gida.
Ya to kai bi shi ka je ka karɓo mana. Shi ba zai iya ba, shi fa daman sai an karɓo yake iya ci fa.
Wai ya aka ba zai bayar da kayan ba ne?
Kamar me zan ba ku?
Ba ka bayar ba kenan. To ka taɓa.
Sai bara mu kawo muku wani zantawa da muka yi da masoyanmu. Na san kun saurari ɗan ƙaramin bidiyon nan namu, amma bara ku ji kamar yadda muka tattauna da su a wannan lamari.
Assalamu alaikum jama'a. Yau ne dai za mu kawo muku wannan shahararren fim ɗin mai suna A Duniya. Kuma in ba za ku damu ba, mun samo wasu mutane waɗanda za mu tattauna da su akan me yake burge su da wannan shahararren fim ɗin A Duniya mai dogon zango wanda ake yayinsa, mata da maza suna yayinsa domin cewa yana burge su. Domin in kun kalla kun gani, duk acting ɗin da ake sa mutane, za ku ga suna hawa daidai acting ɗin kamar Abale, Supporter suna burge su mutane sosai. Kuma in kun duba kun gani, ya riga ya yi ƙaurin suna, ba a inda ba a faɗa Abale. Maza, mata, mata, maza, ko'ina da ko'ina in kun duba kun gani Abale ya riga ya yi ƙaurin suna ana faɗarsa. Sai kuma mai gidansa shi kansa Kanabaran, shi kansa in kun duba kun gani ana faɗarsa a kowane lokaci kuma yana burge jama'a. Shi kansa acting ɗin da yake yi yana burge jama'a. Sai karin magana da suke yi wadda cewa jama'a suna jin daɗin wannan karin maganar. To na wannan satin ma don Allah ku biyo mu, kar ku yadda a baku labari, gwara da an saki ku kalla, za ku ji daɗin wannan shirin mai dogon zango. Saboda in kun duba kun gani fitowar da Kanabaro da ya yi na wannan satin ya nuna cewa ya fito neman sulhu, to amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Ya fito neman sulhu, to amma kun ga abin da ya faru. Mayaƙi shi kuma ya zo yin wonin. Kar ku yi tunanin cewa mayaƙi ya zo rigima ne, a'a, wonin ya zo yi, amma fa ƙarshe rigima za ta koma. Kuma za mu gaya muku wane ne wannan wan Abalan da mai gida yake faɗarsa. Idan dai kun kalli shirin da ya gabata ya wuce, kun gani dai wannan shi ma insha Allahu za a nuna muku shi, za ku ga waye shi. Fim ɗin akwai fafatawa sosai da za a yi na jaruman nan, amma yanzu bara mu sa muku wani wanda ya ce fim ɗin A Duniya yana burge shi, amma ba mu san me yasa yake burge shi ba, yake jin daɗin wannan fim ɗin, bara dai ku ji daga bakinsa.
Jama'a, ni abin da yake burge ni a fim ɗin A Duniya ba wani abu ba ne ba. Abale ba ƙaramin burge ni yake yi ba a fim ɗin A Duniya, saboda acting ɗinsa yana burge ni.
Irin mugayen jan wuyoyi yake yin acting ɗinsa, abin da yake burge ni kenan.
Amma acting ɗinsa na janwoyi, to kuma menene yake burge ka a irin dawa? Kuma ka san an ce dawa ba ta da daɗi, to me yake burge ka?
To ni abin da yake burge ni acting ɗinsa na janyoyi, duk jan wuyanka, duk zara ka dome an ka zo kansa ƙarya ne ɗan nuna eh yana jin tsoron ka. An ya nuna zai yi zai ɗin. An ya nuna zai yi ɗin zai yi ɗin. Abin da yake burge ba wani ɗan zara da zai zo ya nuna mai zamanantaka. An dama an ce mai laya ya kiyaye mai zamani.
To kamar yadda kun je faɗa, amma ina so in mai tambaya, amma ga kuma mai gidansa wanda ya da shi wanda ya fi shi dawa, wanda ya fi shi dawa. To ga mai mayaƙi kuma ya zo, mai dawan kuma ya kuma zai ce game da Abale, tunda dai ya ce Abale ya burge shi, to shi kuma ya mayaƙi ya burge shi ko bai burge shi ba, bara dai mu ji ko yana supporting ɗin mayaƙi ko baya yi.
Gaskiya ni abin da zan ce maganar mayaƙi da gaskiya ba ni ina supporting mayaƙi sosai a da sosai, amma yanzu kaji an ce mai laya kiyaye mai zamani, ko ba haka ba? Dole ne gaskiya yanzu mu yanzu ta Abale muke. Zamani ya canja, ta Abale muke gaskiya. Ba zan ce ba na supporting mayaƙi ba, ni ma supporting mayaƙi ne, amma yanzu supporter Abale ne ni.
Kun ji wani daga cikin abin da yake supporter na wannan fim ɗin a duniya, amma ban gama da shi ba kuma ban gabatar muku da sunansa ba. Zan gaya muku sunansa. Wani ne jarumi ne shi ma, kuma muna ji da shi a unguwar tamu, ko kuma in ce a harkar Kannywood. Shi ma yana burge mutane, amma ba zan gaya muku sunansa ba. A hankali ku biyo mu, za ku ji sunansa, ya gaya muku ko shi waye da bakinsa, domin ni dai ban tambaye shi ba, amma ku masoya ku ya kamata ku biyo mu a hankali, za ku ji ko wane ne wannan muke yin hira da shi. Bara ku ji daga bakinsa me zai ce. To yanzu ni kaina yana min ɓoye-ɓoyen gaya min sunansa, to amma dai ku dai zai gaya muku, amma dai bara in ƙara mai wata tambaya guda ɗaya ko zuwa biyu. Wai iya wa'annan guda biyun su kaɗai ne suke burge ka a fim ɗin a duniya, ko kuma ragowar suna burge ka? Ga ɗan basi, ga ɗan malam, ga ɗan mama da sauransu. In na te jero muku su kun san su bila adadin, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba zan ta gaya muku sunayensu. Kun san suna da yawa wanda suke fitowa a wannan fim, da kuma mai gida Malam Waka Taɓa, shi ma kun gani za ta iya yiwuwa yana burge shi, da kuma Abdul M Sharif shi ma za ta iya yiwuwa yana burge shi, amma ni dai ban san waye yake burge shi ba a cikin wannan abun, ko kuma sanata ne yake burge shi wanda aka nuno shi a wancan shiri can na baya wajen shine na wajen 30 da wani abun, za ta iya yiwuwa shi ne yake burge shi, shi ma dai ban sani ba. Amma dai bara mu ji ɗan basi yana burge shi, ko kuma ɗan malam ne yake burge shi, ko kuma Sisko ne yake burge shi, ko kuma Abba ne yake burge shi, ko kuma mai gida Kanabara ne yake burge shi. Amma dai yanzu bara ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku. Ni ba daga bakina za ku ji ba. Masoya, ku biyo mu a hankali, za ku ji me zai ce.
Gaskiya ni wanda yake burge ni ba su kaɗai ne suke burge ni ba. Kaga ɗan mama ma yana burge ni da shi da ɗan basi.
To ya ce ɗan mama yana burge shi, amma ɗan mama idan dai kun manta ko kuma in ba ku manta ba, in kun tuna, ɗan mama ya kwana biyu bai dawo ba. Ɗan mama tun da ya tafi Legas, to kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba. Wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya na wannan fim ɗin na a duniya ya je ya gani. To bismillah.
A ɗan mama da a baya
Kun ji dai abin da ya ce.
ɗinsa ba ƙaramin burge ni yake ba ɗan mama a baya.
Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah ko kuma in ce ɗan mama baya jin tsoron ƴan uwansa, sai dai ma'aikaci yake
Saboda ƙwarantarsa shi ma da ya ɗauko ba ƙaramin burge ni yake yi ba.
To a acting ɗin ɗan mama menene yake burge ka wanda za ka gaya wa masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abin?
jin tsoro. Kun san ko a ina ne ana jin tsoron ma'aikata? Ko ba haka ba, 'yan sanda abokin kowa, kuma kowa ya sani.
Kamar yadda kake tambaye na acting ɗinsa me yake burge ni.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna akan wannan fim ɗin mai suna a duniya.
Saboda ko ya aka samu matsala aka ɗan taɓa wani nasa ko ƙanwarsa ko wani ƙarya ne a zauna lafiya, shi ma sai ya je ya taɓa. Abin da yake burge ni da zarar tasa shi ma ba shi da tsoron ba ruwan tsoron wani ma'aikaci ko wani abu sai ya je ya aikata.
Idan dai kun biyo mu a hankali za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma yake son sa.
To amma in ka ce baya jin tsoron ma'aikaci, me yasa yanzu ya bar garin?
Ina so in mai tambaya akan ɗan basi. Wai me yasa ɗan basi duk wata amsa ya sani ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani ko kuma a'a
Ma'aikata ne suke neman sa ko kuma ƴan uwansa masu dawa ne suke neman sa? Me za ka ce game da wannan tambayar da nake ma?
To kai ma kanka ka sani ba wanda baya jin tsoron hukuma.
menene yake faruwa da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta?
Amma in da ƴan uwansa ne ƴan daba suke bin sa, ƙarya ne ya gudan musu, kai ka sani.
Za mu ji daga bakinsa.
Me zai ce?
To shikenan.
To ai shi ɗan basi dole ne ya san kowane yare saboda ka san yaron kana bara ne shi.
Kun ji dai abin da ya ce. Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah ko kuma in ce ɗan mama baya jin tsoron 'yan uwansa sai dai ma'aikaci yake jin tsoro.
Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushe, duk irin yarurrukan nan ya sani, ba yaren da bai sani ba.
Kun san kuwa ina ne ana jin tsoron ma'aikata. Ko ba haka ba, 'yan sanda abokin kowa kuma kowa ya sani. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna akan wannan fim ɗin mai suna A Duniya.
To kun ji ya faɗa. Amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe. Amma kuma me yasa duk rigimarsa, duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci. To amma ban san me yasa ba baya ci ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya ba mu sani ba.
Idan dai kun biyo mu a hankali za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma yake son sa. Ina so in mai tambaya akan ɗan basi.
Amma kun ga cewa ɗan malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya.
Wai me yasa ɗan basi duk wata amsa ya sani ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani ko kuma a'a menene yake faruwa da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta.
To me za ka ce akan ɗan malam akan abin da ya faru a baya da shi da Kanabaro ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba? Wannan ne dai masoya ba su sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, me za ka ce a
Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
Ai shi ɗan basi dole ne ya san kowane yare saboda ka san yaron kana bara ne shi.
tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba? Dan Allah ɗan gaya wa masoya saboda ba mu da lokaci muna ɗan sauri.
Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushe, duk irin yarurrukan nan ya sani ba yaren da bai sani ba.
Kai ma ka san kan cewa an je tafiya ta kai tafiya dole ne a shirya. In an ɓata da mai gida ka san dole ne a shirya. Ba shi da ubangidan da ya fi wannan.
A cikin
Ko ya tafi ma dole ne ta dawo.
To kun ji ya faɗa amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushi.
Kai ka sani.
Amma kuma me yasa duk rigimarsa duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci.
To kun ji dai abin da ya ce. Wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bashi.
To amma ban san me yasa ba baya ci ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya ba mu sani ba.
Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo.
Amma kun ga cewa ɗan malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya.
Ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan.
To me za ka ce akan ɗan malam akan abin da ya faru a baya da shi da Kanabaro?
To amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Abala fa ba dawowa ya ba.
Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba?
Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida.
Wannan ne dai masoya ban sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba?
To ya zo ne mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne domin ya gaya mai wane ne mayaƙi.
Dan Allah ɗan gaya wa masoya saboda ba mu da lokaci muna ɗan sauri.
To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin. To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su suke kuma jin daɗinsa kuma suna fahimtar acting
Kai ma ka san kan cewa an dai tafiya ta kai tafiya dole ne a shirya. In an ɓata da mai gida ka san dole ne a shirya. Ba da ba shi da ubangidan da ya fi wannan. Ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani.
To kun ji dai abin da ya ce.
iri-iri kuma abubuwan yana burge su.
Wai ko wane ne ya gudo wa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida gida ya bar shi.
Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi ko kuma wane ga halin da yake yi ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata ko kuma yaya ake fizge ko kuma yaya ake ƙwacen waya.
Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo. Ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba.
To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna mutane.
Abala fa ba dawowa ya ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida.
To kun gani ko kuma me mutane ya kamata ku yi sai ku kiyaye sai ku ɗau haske ku gani cewa ya abin yake ko kuma mutanenmu mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba.
To ya zo ne mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne domin ya gaya mai wane ne mayaƙi. To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan.
Inda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushe yake ci a Hausa Kanabaro fa kenan.
To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su suke kuma jin daɗinsa kuma suna fahimtar acting iri-iri kuma abubuwan yana burge su.
Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba.
Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi ko kuma wane ga halin da yake yi ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata ko kuma yaya ake fizge ko kuma yaya ake ƙwacen waya.
In kuma ba nuna ma yaren ne ba ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai wanda muke tattauna da shi sama da ƙwaya biyar. Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali za ku ji su a hankali za mu yi mai wannan tambayoyin.
To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna wa mutane.
Idan dai mun mai akwai fassarar da zai mana tun a can baya.
To kun gani kuma me mutane ya kamata ku yi sai ku kiyaye sai ku ɗau haske ku gani cewa ya abin yake ko kuma mutanenmu mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba.
Kanabara ya fafaɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaran da kansa wanda shi kansa Kanabaran da kansa ya sa gasa akan wannan tambayoyin da ya To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar.
Inda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushe yake ci a Hausar Kanabaro fa kenan.
To ku dai ku biyo mu a hankali za ku ji wa za mu yi wannan tambayar.
Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba.
Ba tare da ɓata lokaci ba kun san ba mu da lokaci na san wa'insu iri suke jira a sako musu wannan fim ɗin na A Duniya. To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim amma fa idan dai kun biyo mu a hankali in kuna jin labarurrukan mu kuna danna
In kuma ba nuna ma yaren yi ba ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai wanda muke tattaunawa da shi Kanabara ya fafaɗi wasu kalamai.
In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labararruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi.
wanda shi kansa Kanabaran da kansa wanda shi kansa Kanabaran da kansa ya sa gasa akan wannan tambayoyin da ya yi.
Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka.
To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar.
Saboda mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu mai wannan tambayoyin sai ku ji daga bakinsa ku ji me zai ce muku.
To ku dai ku biyo mu a hankali za ku ji wa za mu yi wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san waɗansu irin suke jira a sako musu wannan fim ɗin na a duniya.
Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kun san cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi.
To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim ɗin, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa 8 TV mai nasara insha Allahu.
Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali za ku ji wannan tattaunawa da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa.
Wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu inda nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood.
Mun gode masoyan 8F9 TV.
In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi. Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka. Sabida mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu mai wannan tambayoyin sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku. Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kun san cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi. Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali za ku ji wannan tattaunawa da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa. Mun gode masoyan 8F9 TV. Assalamu.